Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci mai albarka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na yadda za mu fitar da wayoyinmu daga bypass idan mun yi masu ko kuma restore, amma kuma mun kasa fitar da ita zuwa fuskarta ta asali. Sau da dama za ka ga mutane sun yi wa wayoyinsu restore ko kuma sun yi masu bypass, to yayin da suka kawo su zuwa wannan fuska sai su rasa ta yaya za su yi domin su ga sun fitar da ita. To bi iznillahi ta'ala yau zan nuna wa mutane yadda za su fitar da wayarsu idan sun yi mata bypass ko kuma restore, amma kuma sun rasa yadda za su yi su fitar da ita zuwa fuskarta ta asali. To da farko dai mutum bayan ka yi wa wayarka restore ko ka yi mata bypass ta kawo ka zuwa wannan fuska, wannan dai ga ta LG ce, model ɗinta kuma gashi model LG H860N. To me ita ya yi mata restore sai ta kawo shi zuwa wannan fuska ya kasa fitar da ita zuwa fuskar ta ta asali, shine ya kawo domin a fitar mai da ita. To da farko dai mutum zai taɓa wannan kibiyar. Bayan ka taɓa wannan kibiyar, ga guri nan ta nuna ma skip, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa skip ɗin nan, sai gashi nan ta sake nuna ma next, sai ka sake taɓa wannan next ɗin. To gashi nan ta sake nuna ma skip anyway, sake taɓa wannan skip anyway ɗin. To yayin da ta kawo ka zuwa nan, to ko dai ka ja ta sama ko kuma ka taɓa wannan ɗin nan zuwa nan. To tana kawo ka nan sai ka taɓa next, gashi nan. To kana taɓa next, to idan kana son ka sa kwanan wata ko wani abu, idan kana so ka sanya mata kwanan wata ne ka saita kwanan watan ta da date ɗinta, to sai ka saita. Idan baka so kuma, to ga guri nan ta sake nuna maka next, gashi nan, sai ka sake taɓa shi. To gashi nan idan kana so ka sanya sunanka sai ka sanya, idan kuma baka so ka sanya suna a yanzu tukuna sai ka sake taɓa next. To gashi nan a yanzu idan kana so ka sake sanya mata key ɗin da yake kanta ko wani key na daban ko security ko password, to sai ka sanya. Idan kuma baka so, gashi nan ta sake nuna maka next, sai ka sake taɓa next. To yayin da ta kawo ka zuwa nan, to gashi nan dai idan kana so ka sanya mata knock code ko kuma pattern ko pin ko password sai ka sanya. Idan kuma baka so ko ɗaya daga ciki, to sai ka dawo baya sai ka sa no thanks ɗin nan, kanan sai ka taɓa next. To idan ka taɓa next, gashi nan ta sake nuna maka skip anyway, sai ka sake taɓa skip anyway. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar na skip anyway, ga shi nan ta nuna ma, ta rubuta ma abubuwa na dokokinta da sharuɗanta ita wayar kanta. To sai ka taɓa nan ɗin nan ka sa mata kibiyarta. Nan ma sai ka ce I agree. Nan ma ta idan ka yarda da bayananta da komai na wannan ɗinta, nan ma sai ka sake taɓa kibiya ka sake cewa I agree, sai ka ja sama. Nan ma sai ka sake sa kibiyarta I agree. Nan ma sai ka sake sa mata kibiyarta, gashi nan har guda huɗu. To kana gama sanya kibiya ɗin nan, gashi nan ta baka done, sai ka taɓa wannan done ɗin. To tana kawo ka zuwa nan cikin yardar Allah, gashi nan yanzu ta koma zuwa fuskar ta ta asali. Ta fita daga wannan bypass ɗin da take ko kuma wannan restore ɗin da ka yi mata ka kasa wucewa. Wannan shine abin da nake so in nuna jama'a. Da Allah idan ya kasance wannan shine halartar ka na farko cikin wannan channel tamu mai albarka ta DGM Technology da kuma Ɗanjuma Ki Hausa TV, dan Allah kar ka manta ka danna mana subscribe. Idan kuma wannan bidiyo ya burge ka, dan Allah ka danna mana like, domin danna like ɗinka yakan ƙara mana ƙwarin gwiwa ta yadda za mu ƙara yi muku wasu bidiyoyin irin waɗannan da ma makamantansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan dai LG ce, ga ta kamar yadda na nuna muku, LG ce, ga model ɗinta nan LG H860N. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.